Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mai Haƙuri na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Ga sababbi a wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryen mu cikin sauƙi. Idan ba ku manta ba, wancan lokacin mun tsaya ne a inda Daɗi ya kama Hajiya Lila da Lawal. Inda kuma cikin dare Laila ta fito za ta gudu, ta ji ƙofa a rufe, ta haƙura ta koma. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Washe gari ranar Asabar, daga cikin katon filin da ke cikin gidan yari aka kafa tamfol da fararen kujeru, an zagaye filin da su. Sannan sai wani ɓangaren daga jikin bango an zuba kujeru masu kyau domin manyan baƙi. An ƙawata wurin ya yi kyau. A hankali mutanen da ke gidan yari suka fara zuwa wurin, kowa yana samun wurin zama. Ɓangaren maza daban, na mata daban. Sanye duk suke da kayan su na gidan yari, gandurobobi su ma sun zagaye wurin don gudanar da aikinsu. Gidan TV da na rediyo sun kafa kayan aikinsu domin ɗaukar shirin kai tsaye, sannan ga wasu 'yan jarida a gefe don ɗaukar rahotanni. Da misalin ƙarfe 10 wurin ya gama halartar mutanen gidan, ana jiran isowar gwamna. Jiniyar motar gwamna shine ya karaɗe ko'ina don mutanen wurin suka nutsu. Motoci guda bakwai ne suka yi fakin, sai gwamna ya bayyana tare da sarkin Zaria da security na biye da su. Har zuwa wurin masaukinsu suka zauna. Ba jima sai ga sanatar da ciyaman na ƙaramar hukumar Kaduna ta Gabas, sai kwamishina na 'yan sanda tare da 'yan sanda cike da motoci saboda ƙarfafa tsaro a wurin. Mutanen cikin garin Kaduna sun kasa sun tsare a jikin akwatin TV domin ganin abin da ke gudana da ma sauran state duka. Aka jona musu shirin kai tsaye na tashar NTA. Su Ummi suna zaune su ma sun kasa sun tsare domin duk suna da labarin komai. Haka ma ta ɓangaren su Afra ta fi kowa zakuwar ganin shirin domin tana ganin za ta yi arba da masoyinta. Ta ɓangaren gidan Abba kuwa su ma sun kura wa TV kallo domin ganin abin da ke faruwa. Su Barista Bashir da zai tare da Barista Jinet sun samu halartar wurin. Bayan kowa ya samu guri ya zauna, wuri ya yi shiru, shugaban gidan yari ya fito ya amshi abin magana domin fara gabatar da musabbabin wannan taron wanda ba a taɓa yin shi ba. Ya sallama tare da buɗe taro da addu'a, ya miƙa gaisuwa ga manyan baƙi, sannan ya ɗora da cewa alhamdulillahi, Allah ya haɗa mu a wannan wuri da yake tare da ɗimbin abin mamaki akan wannan taro wanda makamancin haka bai taɓa faruwa ba. Ana yawan samun sauye-sauye a wannan gidan saboda bambancin mutane, yare, al'adu da kuma addini. Amma wannan sauyi da ya zo mana na daban ne bisa samuwar wasu bayan Allah da kaddara ta kawo su cikin gidan. Ya sanadiyar samuwar haske a gare mu. Kada na cika ku da surutu, bari mu shiga cikin shirin kai tsaye. A yau ne wannan gida na yari da ke cikin jihar Kaduna suke yin murnar sauka Alƙur'ani mai girma. Daga cikin wasu 'yan firzin da suka sauke izu 60, wasu kuma suna kan gabar saukewa. Haske ya zo mana har gida wanda muka samu sauyawar halayyar ɗimbin jama'a gidan zuwa ga mutanen kirki. Muna fatan hakan ya ɗore a gare su. Muna da wanda suka sauke izu 60 gaba ɗayansu su 51, mata 30, maza kuma 21. Sai yan izu 30 su 83, maza 41, mata 42. Yan izu 10 kuma su 116, maza 65, mata 51. Sai yan izu 5 su 70, maza 40. Nan take wuri ya ɗauki kabbara, waɗanda suke gidan ma ba a bar su a baya ba wajen yin kabbara. Dukkanin fuskokinsu cike da mamaki da ta'ajibi, farin ciki ya mamaye zukatan al'umma da wannan sabon al'amari. Aka kira wani babban malami da ya halarci taron, Malam Zakar Alkanawi. Ya fito ya jawabi sosai akan littafin Allah mai tsarki tare da jawo hankalin mutane bisa ga kyautatawa mu'amalarsu ga Allah da kuma karanta Alkur'ani. Wannan jawabi da malamin ya yi ya yi matuƙar sanyaya jikin mutane, hakan ya sanya mutane ƙara hoɓɓasa wajen karanta Alkur'ani. Afra da ko sallah sai ta ga dama take yi balle karatun Kur'ani, sai jikinta ya mugun sanyi, ta shiga damuwa. Daga nan shugaban Ya kuma fitowa don gabatar da sauka, jerin maza daban na mata daban. 'Yan 60 su ne farkon layi, sai 'yan 30, sai 'yan 10, sai 'yan 5, haka suka jeru. Suka karanta kaɗan daga cikin ayoyin Alkur'ani mai girma. Bayan sun kammala, kowanne koma mazauninsa. Shugaban ya soma jawabi: "Alhamdulillahi, mun samu mutum biyar wanda suke Kirista sun musulunta ta hannun wannan bayan Allah, mata uku, maza biyu. A yanzu haka sun amshi shahada, sun yi wankan shiga musulunci, sun fara karɓar karatu na addini a wurin wayannan malamai. Na san yanzu mutane kun fara zaƙuwa da son ganin wannan malamai wanda suka yi abu a yaba musu bisa jajircewa wajen yaɗa alkhairi. Waɗannan bayan Allah su ma masu laifi ne aka kawo cikin wannan gida, aka yanke musu hukunci a kotu na zaman shekara guda ɗaya a gidan nan. Cikin ikon Allah jiya suka cike adadin da kotu ta ɗibar musu a zaman shekara ɗayan da suka yi ne suka yaɗa ayyuka na alkhairi. Duk iya wuyar da suka sha ba su yanke isar da saƙon Allah ba. Ni kaina da nake magana akwai abubuwa da dama da na ƙaru da shi a gunsu. Ba abin da za mu iya biyan ku da shi face da addu'a Allah ya sa ku gama da duniya lafiya, ya ba ku aljannar Firdausi." Nan take filin ya kaure da kabbara, haka ma masu kallon TV a gida. Ya ci gaba da cewa Malam Jalaluddin Usman da Malama Jannat Buba, wannan su ne bayan Allah da suka sanya haske a cikin wannan gida. Kabbara mai ƙarfi mutane suka yi, masu kallo a TV abin ya matuƙar ba su sha'awa. Malaman Islamiyu su Jannat sai farin ciki ya rufe su. Headmaster ya kalli wannan Malam Yakub ya ce, "Malam, ka ga wani ikon Allah? Ashe ma ɗalibar mu ce, lalle kaddarar ku Jannat ta zama silar alkhairi. Alhamdulillah," Malam Yakub ya ce. Ummi nan take hawayen farin ciki ya zubo mata, tana kabbara tare da hamdala wurin Rabbil Izzati. Abba sai da ya ji faduwar gaba domin ya girgiza da ya ji sunan Jannat. Momi hawaye ta share tana hamdala. Sai ya Amir farin ciki ya rufe su, ta sau da sai da ta ji sun burge ta ta yi farin ciki. Dadi shi ma sai da ya yi wani hawayen farin ciki. Afra kuwa kuka ta so mai wiwi. Farin ciki mai haɗe da bakin cikin rabuwarta da Jalal. Jalal ya fito tare da yin sallama, ya yi jawabi mai tsayi akan mahimmancin karatun Alkur'ani da sauran hadisan manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam. Daga bisani ya addu'a fatan alkhairi da samuwar shiriya ga dukkan mutanen cikin gidan tare da yi musu nasihar bankwana. Ya ce, "Ina mai roƙonku da Allah kar ku sauya halayyar ku, ku ci gaba da karantar da junanku. Hakan ne zai sa gidan ya ɗaure a haka. In wasu sun tafi, na san wasu suna nan, akwai wanda zama ne na har abada. To in Allah ya kawo wanda tsautsayi ya kawo shi gidan nan, sai sauran da ke ciki su ma su karantar da su. Kun ga kenan yaɗuwar alkhairi zai taso. Na so a tsakaninmu ni da 'yar uwata Jannat muna ban kwana da ku. Hakika za mu yi kewar ku, Allah ya haɗa fuskokinmu a gidan aljanna." Ya goge kwallar da ta zubo masa a idonsa. Mutane suka ɗauki gaffara ga baki ɗaya. Jannat ma ta amshi abin magana, ta sallama tare da ɗaura bayani akan faɗin girma Alkur'ani, sannan ta ɗora da nasiha akan muhimmancin sallah da yin ta akan lokaci, da kuma irin tanadin azabar da Allah ya wa duk mai wasa da sallah. Jikin mutane ya matuƙar sanyi, kar ma a ce muku Afra. Hankalinta ya matuƙar tashi, nan take nadama ta rufe ta da alƙawarin sauya rayuwarta da kuma fara ramakon sallolin da ta bari a baya da bata yi su ba. Kukanta ne ya tsananta, Dadi ya kalle ta ya ce, "Afra, kin ga ikon Allah ko? Jiyan da karamar yarinya ta zaburar da zuciyoyin mutane akan masu wasa da sallah. Hakika na san ke ma kina cikin su, to sai ki gyara halayyarki kafin lokaci ya ƙure miki." Tun da na kai Afra ta rage sautin kukan ta ce, "Insha Allahu Dadi zan gyara. Allah ya miki albarka." Jannat ta fara kuka tare da mika godiya ga Allah da kuma iyayenta, malamanta da sauran bayan Allah wanda suka taimaki rayuwarta. Sai kuma babban yayanta Jalal da ya kasance mata komai na rayuwarta. Jalal ya amshi abin maganar ya ajiye, suka koma mazauninsu. Gwamna ya jawabi sosai bisa ga wannan kyakkyawan sauyi da kuma bajintar su Jalal. Sarki ma haka ya koro bayani, sai kwamishina ya amsa shi ma ya jawabinsa, haka duk sauran manyan baki duk suka yi bayani. Gwamna ya bada kyaututtuka ga 'yan sauka da sauran mutanen gida, hatta su kansu gandirobobin an ba su nasu. Shugaban gidan shi ma an ba shi nashi na musamman, kyautar su Jannat kuma sai sun je gidan gwamna. Abba ya ji karuwar bakin ciki akan zuwan su Jannat gidan gwamna Nan take shedan ya masa huɗuba. Kenan masu Jannat suna bayan gwamna kenan, kuma ta san makiyinta ne tunda shine ya danne min kujerar gwamna. Ya kwafa. Malam Zakari Alkano ya rufe taro da aka rarraba abinci aka ci aka sha. Dama yau abincin gidan oda aka yi lafiyayye daga wani restaurant. Haka zuwa har zuwa lokacin ana nuna komai a gidan TV da kuma rediyo. Mutane sai albarka suke sawa Jalal da Jannat. Sun samu lambar yabo sosai. Jalal suka je cikin mutane suka yi musu godiya tare da sallama. Ado ba su kayan su da su sauya domin su sauya uniform ɗin da ke jikin suka amsa. 'Yan jarida suka matso da kyamara kusa da Jalal. Ɗaya daga cikinsu ne ya ce, me za ka ce game da wannan taron da ya gudana yau a matsayinka na malamin gidan yari? Murmushi ya ce, alhamdulillah, amma ni ɗalibi ne ba malami ba. Ina godewa Allah da kuma ummina da ta tsaye bisa tarbiyyata, sai kuma malamaina da dangina. Sai ya kamo hannun Jannat ya ce, sai kuma godiya mai tarin yawa ga ƙanwata Little Jan. Mutumin ya murmushi ya ce, akwai yan uwantaka a tsakaninku kenan. Mai ƙarfi mako Jalal ya faɗa a cikin kakkausan murya. Afra gabanta ne ya faɗi nan take ta ji tsanar Jannat ta mamaye zuciyarta. Kishin Jalal ya kama ta sosai. Amna kuma ƙaramin tsaki ta ja ta ce a ranta, lalle akwai babban aiki a gabana, domin wannan za ta kawo min matsala. Yanda Jalal yake nan nan da ita, akwai shakuwa mai ƙarfi. Anya ma ba soyayya suke yi ba. In haka ne na shiga uku, gashi a nan gidan za ta zauna. Ai ko zan ɗauki mataki don babu wata mace da za ta raba ni da kai yaya Jalal. Mai tambayar ya kai abin tambaya ga Jannat ya ce, wai haka ne Jannat abin da Jalal ya faɗa? Ƙwarai kuwa, wannan shine uwata, ubana, dangina, kai komai nawa, domin a cikin gidan nan ni da shi kawai muka san rayuwar da muka shiga a wannan gida, sai kuma mutanen da ke cikin gidan. Kaga ko shi ɗin babban yayana ne na nunawa, ko da kuma ban da tamkarsa, ta ƙarasa cikin sakin murmushi. Mai tambayar zai ƙara jefo mata tambaya sai shugaban gidan ya ƙaraso wurin ya ja hannun Jalal suka bar wurin. Sallama suka yi Jalal suka shiga cikin wani ratsatsen mota mai numfashi wanda gwamna ya tanadar musu domin hadda direba domin a kai su gidan gwamnati. Haka motocin suka fara fita daga gidan. Tasu Jannat tana bayan motar gwamna sai motar security a bayansu. Haka suka bar gidan suna hawaye. Sun kama hanyar gidan gwamna. In ya sallame su sai su wuce gidan Ummi. Dr. Zaid da Barista Bashir suka wuce gidan Ummi don tarbar su. Barista Junaid ya nufi gida da niyyar da yamma zai je ya gana da Jannat a gidansu. Su Jalal ba su san cewa su sun zo wurin ba saboda kwata-kwata ba su haɗu ba. Washe gari da misalin ƙarfe 9 zai ya tafi gidansu Ummi ya ɗauko su. Da kyar Ummi ta yadda ta biyo shi gudun kar su daɗi su kuma wulaƙanta ta. A hanya ya kira Barista Bashir da Sada a gidan dadinsa. Bashir ya tambaye shi lafiya, sai da tabbatar masa da lafiya kalau. Haka Bashir ya amince ya bar abin da yake ya nufi gidan daɗi. Bayan sun yi so zai da ya musu jagora har falon su. Ba su samu kowa a ciki ba, ya musu masauki akan kujera two-seater suka zauna. Ummi dai a ɗarare take, Amna ko a jikinta dan da sun kawo mata wargi za ta yi musu rashin mutunci dan ba za ta yarda da cin fuska ba. Kuma dama jira take yi a taɓo ta. Zai da zauna a one seater ya dialing number Afra tana kwance idan ta biyu ta lula duniyar tunani. Ƙarar wayar ne ya dawo da ita hayyacinta. Kamar ba za ta ɗaga ba ta ja wayar, ganin mai kiranta ne ya sa ta ɗaga. Zai da sanar mata da ta sako falon ƙasa. Bai jira me za ta ce ba ya kashe wayar ya miƙe tare da cewa, Ummi, bari na yi wa daɗi magana, ina zuwa. Ya wuce ɓangaren daɗi. Kafin su fito sai ga Barista Bashir ya shigo. Da sallama Ummi ta kalle shi tana murmushi. Ashe kai ma har da kai aka kira, to me yake faruwa ne? Ta jefo mishi tambaya tun kafin ya zauna. Murmushi ya ce, ni ma yanzu zai da kira ni, ban san komai akai ba. Ina kwana Ummi? Lafiya lauya, aikin lafiya kalau alhamdulillah. Nan suka gaisa da Amna. Zai ta fito tare da daɗi suka samu guri suka zauna. Duk suka gaisa da juna, sakowa Afra kenan ta isa wurin Ummi ta rungume ta tare da fashewa da sabon kuka. Sosai abin ya ba wa Ummi mamaki. Ummi ta shiga bubbuga bayanta tana lallashi, a hankali ta samu nutsuwa. Ta share kukan tana ajiyar zuciya. Dadi idansa ne ka kwalla ya cire ƙaramin farin gilas ɗin da ke idansa.
Ya goge guntun hawayen da ya taran masa, ya maida gilas ɗin. Ya gyaran murya. Shigowar Lawal tare da matarsa ne ya katse magana da Daɗi zai yi. Da suka zauna suka gaisa gaba ɗaya. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.